Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Ku buɗe kunnuwanku sannan kuma ku gyara zama, wannan episode naku ne na Masoyan Autar Soyayya YouTube channel. A episode ɗin da ya gabata, episode 33, mun tsaya ne inda Zara da Granny tare da Iftisam suke tattaunawa, inda Granny ta kawo ma Iftisam maganin infection, kuma Granny ta ƙara da yi ma Iftisam bayani dangane da shi. A yau za mu ɗora ne inda muka tsaya. Bismillahirrahmanirrahim. Muna cikin littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Avam, wanda yake cike da soyayya, ƙiyayya, yaudara da tsantsar munafunci. Najib kam, kamar yadda ya faɗa, washe gari ya bar ƙasar domin shi dai ba zai iya zama ba. Gashi babu giya, babu 'yan mata, dole ya sa ya koma inda ya fi wayau. An fara hidimar bikin Iftisam da Kabir. Iftisam ta yi wani mugun cikowa tare da wani haske, tana shining. Lalle an yi mata gyara, ko in ce ana kan yi. Iftisam gaba ɗaya ta saki jikinta sosai ana hidiman da ita, don ta san Kabir ba ta da matsala da shi akan karatunta. Yau za a kawo kayan akwati, don haka Iftisam da Zara suka bar gidan gaba ɗaya suka shiga kasuwa don su yi siyayya. Zara da Iftisam suna wani shagon siyan gyale domin Zara za ta siya, sai ga kiran Dr. Jibril ya shigo wayan Iftisam. Mamaki ta yi domin tun da ta kira shi bai je ba, tun sanda suka yi hutu ba ta ƙara kira ba. Don haka ta ɗauka tare da sawa a kunnenta. Ta ce, "Ina wuni, sir?" Dr. Jibril ya amsa da, "Lafiya Amina, ya gida? Hope ana karatu a gida." Iftisam ta yi dariya tare da faɗin, "Eh, muna yi sometimes." Ya ce, "Sometimes kuma?" Ta ce, "Eh sir, ka san ba kamar a school ba, nan mutum yana gida ko ka fara wani abun zai taso, dole ka bari ka je ka yi. Ga kuma aiki, kaga duk a school babu wannan." Ya ce, "You are right, I just called to say hi." Iftisam ta ce, "Na gode sir," tare da yi mishi sallama. Zara ta kalli Iftisam bayan ta kashe wayan ta ce, "Dr. Jibril ne ko?" Iftisam ta ce, "Eh." Zara ta ce, "Ya san ko zaki aure kuwa?" Iftisam ta ce, "A'a, ni fa babu wanda ya sani a school." Zara ta ce, "Ina ga yana da kyau ki faɗa ma Dr. Jibril zaki aure." Iftisam ta ce, "Akan wani dalili zan faɗa masa?" Zara ta ce, "Saboda wallahi mutumin nan ko da bai faɗa ba son ki yake yi." Tsaki Iftisam ta ja tare da faɗin, "Ke ma kin fara biye masu Aisha ko?" Zara ta ce, "Ba haka ba ne, na daɗe ina nazari a kai, amma ina mai baki shawara ki faɗa mai zaki aure domin." To wai me na ɓoye ɓoyen ma zaki aure ne ma? Iftisam ta ce, "Kin ga malama, biya shi kuɗin shi mu tafi, ina da abin yi." Zara ta ce, "Hmm, Allah ya kyauta," tare da biyan kuɗin gyalen suka fita. Shoprite suka je daga kasuwa, inda suka fara siyayyan kayan zaƙi, duk don su ɓata lokaci kar su je gida da wuri. Tunda 4 aka ce za a kawo akwatin. 'Yan kawo lefe sun kawo akwati 12, aka kawo set biyu kenan. Gaskiya Kabir ya yi ƙoƙari domin ya zuba kaya na kece raini. An ba ma 'yan kawo akwati abin da aka tanada na ciye-ciye tare da kuɗi wanda ake badawa na tukuici. Au Iftisam sai wajen 6 suka dawo gida a gajiye, suna shiga toilet Iftisam ta faɗa domin ta yi wanka. Don Kabir ya ce zai zo anjima. Ita kam Zara kayan akwati ta tsaya gani tana faɗin, "Iftisam, an yi goshi. Gaskiya kaya sun yi kyau," domin kaya ne masu tsadan gaske Kabir ya sa ma Ifti ɗin shi. Ko da Iftisam ta fito daga wanka bata je ko ina ba inda kayan lefen suke ba domin kunya take ji. To akan wani dalili ma za ta dinga tunda nata ne kuma tare da su za a kai ta? Wajen ƙarfe 8 da wani abu sai ga Kabir ya zo wajen Iftisam, kiranta ya a waya tare da faɗin, "Ina waje." Fita ta kai tsaye, hijab ne a jikinta domin wando ta sa da top, sai ta ɗaura hijab. Kai tsaye cikin motar shi ta shiga inda ta gan shi shi ɗaya, ta ce ya zo su shiga falon baƙin da ke gidansu. Kabir ya ce, "A'a, na zo ne kawai na ganki in wuce, na yi missing ɗinki sosai." Murmushi Iftisam ta yi tare da faɗin, "Yaushe ma ka shigo Kano baka faɗa min ba, sai ɗazu na ji ka kira za ka zo." Kabir ya ce, "Wallahi ina zaune kawai na ji ina son ganin ki." Iftisam murmushi ta yi tare da satan kallon shi, ta ga shi ma ita yake kallo. Da sauri ta juya tare da yin ƙasa da kanta.
Kabir kam dariya ya yi don ya ganta sanda take kallon shi, domin idon shi na kanta. A hankali ya ce, "Iftisam, ba za ki iya kallon mijinki ba na wani lokaci?" Kawai ta ce tare da sa hannunta a fuska ta rufe tana murmushi. Jan hannun Kabir ta yi a kan hannunta ya riƙe, yana ƙoƙarin cire mata hannunta a kan fuskanta. Gabanta ta ji ya fara dukan uku-uku, domin tun da take da shi bai taɓa taɓa mata jiki ba sai yau. Har ya cire mata hannun nata daga fuskanta a ƙasa ƙasa ko daga kanta, domin ta rasa me take ji a halin da take yanzu. Hannun shi ya sa ya ɗago mata fuska tare da juyo da fuskan nata tana kallon shi. Ido suka haɗa, da sauri ta limshe idonta domin ba za ta iya kallon idon shi ba. Don ko yanzu da ta kalla sai da ta ji wani irin mugun faɗuwan gaba. Shi ko Kabir idon shi na kanta, wani irin santa ne ke fusgan shi, ji yake kamar yayi hugging ɗinta. Lokaci ɗaya ya saki murmushi tare da kiran sunanta da "Ifti, please open your eyes, I need to see it." Iftisam bata buɗe idonta ba, haka bata motsa ba, domin gaba ɗaya jikinta a mace yake tunda Kabir ya taɓa ta. Mamaki take cikin ranta tare da fargaba, ko in ce sabon al'amari daga Kabir ɗin da ta gani ya sa ta kasa wani ƙwaƙƙwaran motsi. Kabir kam har yanzu idon shi na kan fuskan Iftisam yana kallonta wanda idonta yake a lumshe. Lokaci ɗaya ya sa bakin shi cikin nata ya fara kissing ɗinta. Iftisam da sauri ta buɗe idonta tare da ƙoƙarin ture shi, amma ta kasa. Aƙalla ya yi wajen 2 minutes yana tsotson bakinta tun tana ture shi har ta fara hawaye. Lokaci ɗaya ya sake ta. Iftisam ganin ya sake ta ya sa ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofar, amma ya danna lock wanda ƙofar ta kasa buɗuwa. Kuka ta saki sosai tare da faɗin, "Ka buɗe min ƙofa in fita." Kabir janyo ta yayi jikin shi, ƙoƙarin ture shi ta fara yi amma ya riƙe ta da kyau wanda ya sa ta kasa ƙwatan kanta. Dole ya sa ta tsaya tare da ƙara kwantar da kanta a kan jikinsa tana kuka. A hankali ya ce, "I'm so sorry my Ifti, na kasa controlling kaina, please forgive me. Sanki ya sa na yi hakan amma ba halina ba ne Iftisam." Bata ce mishi komai ba, sai dai kukan da take yi ya ɗan lafa ba kaman da ba. Nan ya ci gaba da rarrashinta, cikin ranshi kuwa ƙara gode ma Allah ya yi domin ya tabbata Iftisam ko da baya nan za ta riƙe mishi kanta. Duk da yana fama da so da kuma burin kasancewa da ita, ya yi hakan ne don ya gwada ta, kuma alhamdulillahi ta ci jarabawa. Domin inda ta yarda ba ta yi ƙoƙarin hana shi ba, zai ji tsoron aurenta domin zai ga ba za ta iya riƙe mishi kanta ba. To yanzu alhamdulillahi gashi har da kuka take don ya mata kiss wanda shi ɗaya ya yi mata bata maida mishi martani ba. Sai ƙoƙarin cire bakinta daga nashi da ta yi ta yi. A hankali Iftisam ta janye jikinta daga nashi tare da saka hannunta tana share hawayenta. Miƙa mata tissue ya yi. Ƙin amsa ta yi tare da faɗin, "Please ka buɗe min ƙofar, ina son shiga gida." Kabir ya ce, "Iftisam, wai wannan fushin da kike na miye? Kar ki manta ni ne zan aure ki nan da kwana 5. Za a ɗaura aurenmu, to miye dan na yi kissing ɗinki? Is nothing." Iftisam ta katse shi tare da faɗin, "Maybe kai a wajenka ba wani abu ba ne Kabir, ina son." Murmushi da Kabir ya yi shine ya sa ta yi shiru ba tare da ta faɗi abin da ta yi niyya ba. Kabir murmushi ya yi domin jin ta kira sunan shi kai tsaye, abin da bata taɓa yi ba kenan. Kabir ya ce, "Ina son ki sani Iftisam, ni Kabir ni ne mijinki insha Allah. Ina son ki fahimci wani abu. Wallahi Iftisam, ina son ki da gaske, ban taɓa tunanin koda da minti ɗaya ba ne ni in cutar da ke ba. So ina son ki sani son ki a jini na yake. Na yi miki kiss just to know who you are. In za ki yi min adalci, how many months na san ki, but ban taɓa attempting na in taɓa ki ba ko da hannunki ba." Iftisam shiru ta yi tana jin shi, lallai abin da Kabir ya faɗa haka ne, bai taɓa taɓa mata jiki ba sai yau. Ido ta limshe cikin jin kunya, wannan ne rana ta farko da namiji ya yi kissing ɗinta. Gaba ɗaya jikinta wani iri yake mata, don ma an yi ba da son ranta ba. Kabir ya ce, "My Ifti, please forgive me." Iftisam cikin murya wacce ta yi kuka ta ce, "Ina son hakan.
Kar ta kuma faruwa. Please kar ka manta, idan mace da namiji suka keɓe, na ukunsu shaiɗan ne. Ina jin tsoron kar mu aikata abin da zai haramta aurenmu, ko kuma mu yi abin da za mu yi da na sani. Ban taɓa faɗa maka wannan abun ba, but yau zan faɗa maka, ba zan iya juran in rasa ka ba. Ni na san son ka a jini na yake, ban san ya kake ji a tare da ni ba, but ni ina jin ka duka ilahirin jikina. Na san abin da nake faɗa maka ba kowace mace za ta iya faɗa ma namiji gaba da gaba ba. Ina faɗa maka hakan ne domin ka san irin son da nake maka, sannan kuma kar ka ƙara aikata abin da ka min yau, domin ba zan iya jurar rasa ka a rayuwata ba. Ban taɓa son wani namiji ba sai kai, ban san so ba sai a kanka. Don Allah ina son kar mu aikata abin da za mu yi da na sani. Wallahi ina jin tsoron abin da zai raba mu. Sai kuma ta saki kuka mai sauti. Gaba ɗaya Kabir ruɗewa ya yi tare da rungumo ta jikin shi yana faɗin, Iftisam, ni na san abin da na miki, Allah shi ne shaida, na ba da wani mugun abu na yi ba. Sannan ina son ki, ki sani ba za mu aikata abin da za mu yi da na sani ba. Ifti, ke ce mace ta farko ni ma da na fara so, duk da 'yan mata da dama sun ce suna so na, amma ke ce na ji ina so, kuma nake burin aure. Ban taɓa tunanin in yi wani abun da zai zama abun kunya gare ni ni da ke ba. Yau ina cikin farin ciki, my Ifti ta faɗa min irin son da take min, I'm so happy. Da sauri ta janye jikinta daga nashi, wani irin kunya ta ji ta kama ta lokaci ɗaya tare da faɗin, me na aikata? Hannu ta sa ta rufe fuskanta cikin jin kunya. Kabir kam dariya ya yi tare da canza firar tasu don ya ga yadda ta ji kunya akan abin da ya ce, don haka sai ya canza firar da faɗin, Iftisam, kin ga kayan lefen kuwa? Kai ta girgiza alama a'a, ya ce, me yasa, ko kayan ne ba su yi maki ba? Ta ce, a'a, haka kawai. Kallonta ya yi tare da ƙura mata ido ya ce, Ifti, are you happy with this marriage kuwa? Da sauri ta kalle shi ido cikin ido domin ita yake kallo ta ce, I'm happy with it mana. Me ka gani? Kabir ya ce, na ga kin ce baki ga kayan lefenki ba. Na so in miki ya fi haka, in miki guda 24, but ban da enough kuɗi. Gidanki ya cinye kuɗin. Iftisam ta ce, ko ɗaya wallahi, abin da ka yi fata na shine Allah ya sa mu auren albarka. Sannan abin da ya sa ban gani ba saboda ina jin kunya, ba zan iya zuwa in ce zan kalla ba. Ga su Ummi a gidan. Ka ji, wannan shine dalili na na ƙin kallon kaya. Kabir ya yi murmushi tare da faɗin, ya yi kyau, hakan ya yi, my shy Ifti. Dariya ta yi, ya ce, bari in zo in gudu, yunwa nake ji sosai. Iftisam ta ce, ko in kawo maka abinci? Kabir ya ce, a'a, bari in je kawai. Iftisam ta ce, please mu je ka ci, kaga in ya ce, ya kika yi shiru? Ta ce, ba komai, mu je ka ci a nan. Ya ce, no my Ifti. Iftisam ta ce, bari in kawo maka snack to. Buɗe ƙofar ta yi amma ta ji a rufe, kallon shi ta yi alaman ya ɗaga mata. Murmushi ya yi tare da ɗaga mata sannan ta fita. Ta yi wajen minti 5 sai ga ta da kula guda uku a cikin basket da su wasu abu a plate guda biyu, an sa foil paper an rufe. Bayan motar ta buɗe tare da ajiye mai sannan ta rufe ƙofar. Buɗe gaban motar ta yi wanda ta tsaya a tsaye ba tare da ta shiga ba ta ce, gashi, sai da safe ko? Kabir murmushi ya yi tare da faɗin, wannan ne snack ɗin ko? Dariya ta yi tare da faɗin, to na ga ka ƙi yarda in kawo ma, kuma na san in ba a yi wasa ba sai dai ka sha tea. Dariya ya ce, tunda shi ne abincin gwauraye ko? Ido ta limshe tana murmushi, sallama ya yi mata tare da faɗin, sai mun yi waya, ya yi gaba. Cikin gida Iftisam ta shiga kai tsaye ɗakinsu ta shiga inda ta iska Granny da Zara suna fira. Granny ta ce, sai yanzu Kabirun ya tafi? Iftisam ta ce, eh. Kawai ta ce tare da kwanciya ta yi rubda ciki tana tunani, wanda ba tunanin komi take ba sai na abin da ya faru tsakaninta da Kabir. Ido ta limshe, wani irin son Kabir mai tsafta take ji yana ƙara shigarta. Lallai ina son Kabir, son shi ya kama ni da yawa. Allah na gode maka da ka bani shi a matsayin miji. Allah ka ba mu zaman lafiya tare da haƙuri da junanmu da kuma son juna. Zara ta ce ta katse mata tunani da faɗin, Iftisam, ya dai? Na ga kin yi shiru. Granny ta ce, ai ta yi shiru tunda an sha kalaman soyayya.
Dariya Ibtisam ta yi tare da tashi ta zauna tana kallon Granny ta ce, "Wallahi Granny kina da abin dariya." Granny ta ce, "Ahab, ai na san komi domin wannan shirin ba na banza ba." Ibtisam sai ta ji ta tsargu tana tunanin ko dai Granny ta ga sanda Kabir ya mata kiss ne, wanda hakan ya sa ta kame bakinta ta yi shiru ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Granny ta ce, Bari dai in je in watsa ruwa in yi bacci." Ibtisam kam gaba ɗaya ranar sai juyi take tana tunanin abin da ya faru tsakaninta da Kabir. Haka shi ma ta gefen Kabir ɗin wani irin santa yake ji yana ƙara fusgan shi, lallai yana son Ibtisam da yawa, wanda ya tabbata santa a jinin shi yake. Hidima ake sosai na bikin Ibtisam, an je an yi mata danki a dan ƙareren gidanta, ginin gidan sama, sama akwai ɗaki uku, ƙasa kuma akwai ɗaki biyu. An sa mata gado a ɗaki uku, sannan an yi mata jeren falo. Gaskiya Abba ya yi ƙoƙari sosai domin ya kashe dukiya sosai akan wannan hidimar bikin, sannan ya fitar da 'yar shi kunya don ya yi mata kayan ɗaki masu kyau masu tsada kuma. Sai dai a yi musu fatan samun zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Biki wani shagali, yau za a yi bridal shower inda aka ƙayata a hall, mata ne zalla kawai a wajen, inda amarya ta yi dressing cikin wata arniyar gown wanda ya yi mata mugun kyau. Ibtisam ba a mata wani make up sosai ba, Zara ta ce ta ma shafa mata powder domin sun ce kwalliya sai ranar dinner. An ci an sha an yi rawa kowa ya watse. Ranar da za a yi dinner mom ta zo Kano, wanda ranar bikin saura kwana 3. Masu makeup aka kawo inda suka tsara ma amarya kwalliya na kece raini. Gaba ɗaya ban gane Ibtisam ba domin ta yi wani irin mugun kyau. Lallai Ibtisam kyakkyawa ce, shi kanshi Kabir da ya ganta ranar sai da ya yi mamaki domin ita ba ma'abociyar yin kwalliya ba ce. Lallai ya yi sa'a ɗaya da ya samu Ibtisam a matsayin mata. Wajen zaman amarya da ango su biyu inda suka yi bala'in kyau gaba ɗaya. Iyayen amarya da ango sun hallara dinner ɗin inda Zara ta ba da kaɗan daga tarihin amarya, Tahir kuma ya ba da na ango. Ranar an yi ɓari da kuɗi wajen liƙi, Kabir sai kafu-kafu yake da Ifti ɗin shi. An ci an sha sannan aka fara tafiya, ango da kanshi ya dawo da amaryar shi gida. Ko da suka faka motar a ƙofar gidan su Ibtisam, kallon ta yayi tare da faɗin, "Amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida." Ibtisam ta yi dariya tare da faɗin, "Kai da ko an ɗaure ni in kashe ɗan masu gida kut." Shi ma dariya ya tare da faɗin, "Babu mai ɗaure ki, kar ki manta ke fa amaryan Barista Kabir ce, kin ga kuwa babu mai ɗaure min ke." Dariya ta yi sosai ba tare da ta ce komai ba. Ya ce, "Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Kai, dama haka kike da kyau ban sani ba. Gaskiya I'm lucky." Ibtisam ta ce, "Hmm." Kabir ido ya ƙura mata yana kallonta. Ibtisam da kanta ke ƙasa, jin yayi shiru ya sa jikinta ya fara kamar yana kallonta ne. A hankali ta ɗago kanta, aiko caraf idonta ya sauka a nashi. Da sauri ta kau da kanta gefe tare da faɗin, "Ina jin bacci, zan shiga gida." Kabir murmushi ya yi tare da kamo hannunta ya riƙe ya ce, "Kin gaji da ganina ko?" Kai ta girgiza alaman a'a, tana kuma ƙoƙarin ƙwace hannunta daga nashi. Ganin tana son ta janye hannunta daga nashi yasa ya ƙara riƙe hannun nata da kyau tare da faɗin, "Tunda dai ba kya son ganina, let me go." Ta ce, "A'a, kawai na gaji ne sosai." Kabir ya ce, "Ok, sai da safe." Da sauri ta ce, "Allah ya kai mu," domin ita burinta ya sakar mata hannu daga riƙon da ya yi mata. Shi ko Kabir bai sakar mata hannun ba, sannan bai buɗe motar ba don ya yi lock ɗin shi. A hankali ta ce, "Let go of my hand, I need to go and sleep, please." Sakar mata hannu ya yi tare da faɗin, "Take care." Ta ce, "I will." Sannan ya yi unlock ɗin motar ta fita. Cikin gida ta shiga wanda yake maƙil da mutane, kai tsaye ɗakin su ta nufa wanda babu wani baƙon da ya sauka a ɗakin. Zara ta ce, "Ina kuka je ke da angon naki?" Ibtisam ta ce, "Muna waje tun ɗazu." Zara ta ce, "Na sha ko ai kun biya wata duniyar ne."
Kawai Iftisam ta ce tare da kwanciya a kan gadon ɗakin tana faɗin, "Kai, na gaji wallahi, bari in huta kaɗan in tashi in je in wanke wannan makeup ɗin." Zara ta ce, "Aiki ja, wallahi kin yi kyau sosai, sun iya makeup." Iftisam ta ce, "Sosai kuwa." Zara ta ce, "Ni fa ina son saki a status, amma saboda kar su Aisha su gani na kasa saki." Iftisam ta ce, "In banda abinki, ki yi hiding nasu su daina kallon miki status mana." Zara ta saki dariya tare da faɗin, "Haka ne fa, kai bari in yi yanzu in saka." Washe gari Thursday kuma ranar za a yi kamu. A ranar Ahmad brother ɗin Iftisam ya zo shi da dad. Ita dama mom a hotel ta sauka domin ta ce ba ta iya kwana cikin mutane. Iftisam ta yi murna sosai ganin Ahmad. Sosai an yi ma Iftisam makeup inda aka tafi wajen kamu. Shi ma kamun an ƙayata shi sosai, inda ango da abokan ango suka zo suka musu liƙi tare da dukkan amarya da ango. Aka yi hotuna, suka ɗan zauna na wani lokaci wanda bai wuce minti 30 ba sannan suka wuce. Hall ɗin da aka yi kamu ɗin ya yi matuƙar tsaruwa da haɗuwa, komai dai gwanin burgewa da sha'awa, abin ba a cewa komi. An ci an sha ana ta son barka kamin kowa ya watse daga wajen. Ko da suka koma gida, Iftisam wanka ta yi tare da yin sallah sannan ta kwanta don ta huta, domin gaba ɗaya tunda aka fara wannan hidimar bikin ba ta samun hutu. Tana kwance tana tuna ranar da Kabir ya yi kissing ɗinta, ido ta limshe tare da furta, "Anya zai bar ni kuwa har in kammala karatuna kuwa? Na ga yadda yake ta zaƙewa." Ƙaran wayarta ne ya katse mata tunani, ɗauka ta yi ta ga Kabir ɗin ne. Sawa ta yi a kunnenta tare da faɗin, "Hello." Kabir ya ce, "My Ifti, kin yi bacci ne?" Ta ce, "A'a, na dai kwanta ina shirin in yi." Ya ce, "Ok, yau fa kin yi kyau sosai gaskiya." Ta ce, "Na gode." Ya ce, "Gobe za ni Abuja, gaba ɗaya na manta muna da zama a court wallahi, gashi gobe Friday." Iftisam ta ce, "To fa, yanzu in ka tafi goben sai yaushe kenan?" Kabir ya ce, "Goben zan dawo, zan tafi da sassafe, cause 10 za mu zauna sharp, na manta wallahi gaba ɗaya." Iftisam ta ce, "Allah ya kai mu, Allah kai ka lafiya da dawo mun da kai lafiya." Ya amsa da, "Amin my Ifti." Sun taɓa fira sosai inda ya yi mata sallama. Washe gari tun 6 Kabir ya kama hanyar zuwa Abuja. Masu iya magana dai suka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau Juma'a babbar rana a garin Kano, bayan an idar da sallar Juma'a aka fara maganar ɗaurin auren Iftisam da Kabir, wanda Dad ne wakilin Iftisam. Ana faman san a ɗaura aure sai ga wani ya shigo cikin masallacin da sauri yana faɗin, "Ku dakata, ina da magana." Nan kowa hankalinsa ya tashi ya yi kan shi. Mutumin ya kalli Abba tare da faɗin, "Kar ka yarda ka aura ma Kabir ‘yarka domin yana da cutar nan." Masu sauraron mu, kada ku shagala kuma kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne. Ku kasance tare da mu a episode na gaba ku ji yadda za ta kaya, kuma za a ɗaura auren Kabir da Ibtisam sai ko kuma za a dakata. Sannan kuma me wannan mutumin yake son faɗa dangane da Kabir ko kuma auren nasu da ya ce a dakata. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa, ku yi ƙoƙari ku yi ma 'yan uwa sharing domin ku kasance da mu cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, abubuwan al'ajabi, sannan kuma aure a musulunci. Har ila yau mukan kawo muku shawarwari dangane da wanda suka tsinci kansu a matsanancin yanayi tare da shirinmu na kiwon lafiya.